Sai Nasara ya yi mamaki, wannan mutane ba Larabawa ba, wannan mutane ba makwabtan Larabawa ba, wannan mutane ba almajiran Larabawa ba, ina suka samu ilimi mai zurfi irin wannan na wallafa littattafai na fanni? Muna da littattafai na fanni a ƙasar mu wanda aka wallafa a ƙasar nan ta wajen Kodiyawa da ta wajen Kanumawa. Ya yi mamaki, ya yi mamaki shi Nasara. Ya zarce ya je Borno, ya tadda samari shekara 14, shekara 13, 14, yara suna rubuta Alƙur'ani suna ajiyewa. Yanzu ana kallo ce, menene wannan suke rubuta? Aka ce masa Holy Quran na Muhammad. Holy Quran na Muhammad suke rubuta, sun iya Larabci? Aka ce ba su iya ba. To ina suke duba su rubuta ne? Ya yi sun yi memorizing, memorizing nake cewa ne. Dan sun haddace. Nasara ya ce duk duniya ba ɓangare mai haɗari kamar ɓangaren arewacin Najeriya, mutanen Kodiyawa da mutanen Kanumawa. Wa'annan ne wanda suka wallafa manya-manyan littattafai na Larabci na fanni, su ba Larabawa ba, almajiran Larabawa na abin tsoro ne. Wannan ko wanda samarin su suke rubuta Alƙur'ani ba tare suna kallon wani wuri ba. Nasara ce duk ƙasar mu, ƙasar Turai, ba wani fasto ko ya suna babban nasu wanda baya auren nan, ko Baba Roma, ko duk wani dai, ba wanda yake rubuta Bible da ka. Duk ƙasar mu ba mai rubuta Bible da ka, ko fasto, ko Baba Roma, ko wane ne, ko menene ne. Amma waɗannan yaran su ne fa suke rubuta Holy Quran na Muhammad da ka. Wannan abin tsoro ne, kar ku riƙa ba su ilimi mai zurfi, in kun ba su ilimi mai zurfi za su kore mu kwanan nan. Sai suka yi sa'a gaskiya mu ma ba ma son su, ba ma son ilimin su. Abin da muke da shi ya ishe mu. In Allah ya bar mu da shi. Walan tarda anka al-yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Inna hudallahi huwal huda. Kai musulmi, kar ka yadda da Yahude, kar ka yadda da Nasara. Ko ka yadda da Nasara, ko ka yadda da Yahude, shi bai yadda da kai ba. Sai ka bi addininsa sannan yarda da kai. Saboda wannan ne sai suka yarda, amma ba ma son su, ba ma son abin da suka zo da shi, don muna da namu ya ishe mu. Sai aka zauna hakan nan dai a kamar doya da manja. Ba sa son mu, ba ma son su. Wato malaman musulunci ba sa son Nasara, Nasara baya son su. Kuma Allah ya jarraba an haɗu. Lokacin da Nasara ya aiko takarda wa Sokoto, da sarki ya karanta takardar, ya la haula wala quwwata illa billah, ni da Nasara mu zauna inuwa ɗaya har abada. Nasara ya sake aiko takarda, ya rubuta la haula wala quwwata illa billah, ni da Nasara mu zauna inuwa guda har abada. Sai malamai da manyan Sokoto suka gaya wa sarki lokacin Nasara ya yi, maimakon a yi musu haka a zuwa ga riƙa kokkona mutanenmu da wuta, tunda ba za ka zauna da Nasara ba, gara ka tafi. To daga nan sai sarkin musulmi Attahiru ya yi hijira, sai tafi Makka da Madina. To da yake babu abun hawa a lokacin, mai isarwa ya ce zai bi ta Bima, ko daga nan zai tafi hanyar ta Makka da Madina. To shi ne ake ce masa Feroli, Feroli wato ƙauren cewa Attahiru, ƙauren Attahiru. To daga nan ya zama tsakanin mu da Nasara dai haka sama sama. Kaza, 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 kaza. Idan ya zo ku za su fara mu welcome sir, welcome sir. In ya tafi kuma sai a zage shi. Haka tsakanin da almajiran su ma suke. Yadda ne suke da jituwa da 'yan izala da suka bullo kwanan nan, kuma a wurin zagin malam ba komai ba ne, 'yan boko zagin malam ba komai ba ne, sai za su yi jituwa, suka yi kusa da juna. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Addinin mu na nan cike da ƙarfinsa, cike da lafiyarsa, tare da abubuwan da ke samu na jifa da suka, jifa daga waje, suka daga jiki, amma duk addinin bai damu ba, gaba gaba yake ci. Ya yi ga lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo da wannan addini, shi kadai ya zo da addini. Matarsa, uwar gidansa Khadija, ta yadda ta karɓa ta musulunta. Yaron gidansu, kaninsa Ali ibn Abi Talib, ya karɓa ya musulunta. Abubakar, wanda shi ne abokin Annabi tun Annabi ya shekara 20, suka haɗa abokantaka da Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar na shekara 18, Annabi na shekara 20. Shi ma sai ya musulunta. Kaga shugaban masu musulunci mata Khadija kenan. Shugaban masu musulunci yara matasa Ali ibn Abi Talib. Shugaban masu karɓar musulunci cikin manya su ne Abubakar ibn Usman Abi Quhafa. To daga nan aka zo ma addinin. Aka zauna shekara 13 ana addinin, amma Allah ya yi umarni a ƙaura daga Makka kuma Madina. Aka kuma Madina aka shekara 10. Idan kana karatun Qur'ani, in ka kasa Qur'ani kashi uku, to karatu kashi biyu duka, kashi biyu da wani abu a Makka suka sauka, kashi ɗaya da wani abu a Madina ya sauka. Saboda wannan shekara 13 ana yi, wannan shekara 10 ana yi. Amma har Annabi sallallahu alaihi ya bar duniya nan ta wajen Godiyawa da wajen Kanuwawa. Ya yi mamaki, ya yi mamaki shi Nasara. Ya zarce je Borno, ya tafi samari shekara 14, shekara 13, 14, yara suna rubuta Alkur'ani suna ajiyewa. Sai zai ana kallace mene ne wannan suke rubuta? Aka ce wasu Holy Quran na Muhammad. Holy Quran na Muhammad suke rubuta, sun iya larabci? Aka ce ba su iya ba. To ina suke duba su rubuta ne? Yayi sun yi memorizing, memorizing nake cewa ne. Da sun haddace. Nasara ya ce duk duniya ba ɓangare mai haɗari.